To a Najeriya ana ci gaba da samun rahotanni daga sassa daban-daban na ƙasar kan yadda jama'a ke fuskantar matsala sakamakon karatowar wa'adin canjin kuɗi da babban bankin ƙasar ya bayar. Bayanai daga jihohi da dama na cewa jama'a na bin layuka a bankuna domin canza kuɗinsu, sai dai su kansu bankunan na fama da ƙarancin sabbin kuɗin. A wasu wurare da dama dai harkokin saye da sayarwa sun tsaya cak, domin kuwa 'yan kasuwa na ƙin karɓar tsoffin da aka sauya, gashi kuma ana fama da ƙarancin sabbin, abin da ya jefa mutane cikin mawuyacin hali. Gari abin da wani mazauni garin Kainji na jihar Neja wato ke ce da wa Haruna Shehu Tangaza.
Sunana Alhaji Sani Abdulwahabu daga Kayan jihar Neja, Barguro Gwamna. Maganar ya zama alaƙa ga mutane ƙwarai da gaske, ba bankin ba, ba POS ba. In ka je cikin gari a har yanzu zaka ga ainihin yadda mutane ke tawa da kuɗaɗe a cikin leda bage da buhuna ana kawowa ana neman canjin su, ba kuma ba samu canjin din ba. Yanzu haka nan abin ya zama har a nan area da muke cikin nan Kayan ya kasance wato ana kulle ma shaguna ne saboda ainihin ana gudun babu ciniki a gurin. Domin inda nake ba na taba na je wani kasuwa ma sai da wani da gaba da gurin. Na tambaye shi ya baka buɗe shago ba, ce a shi bai buɗe shago ba saboda gaskiya oganin su ke kada su buɗe shago saboda zaka da kwanci ciniki ba za ka karɓi tsohon kuɗi ba. Amma suna shanu yana nan abin ya kawo shanu ma sun ɗaga sun yi tsada saboda ainihin wannan rashin ainihin wato karɓar kuɗi da ba a yi yanzu haka nan. Ya kai ga masu kasuwanci mata masu yin abinci, ya kai ga cikin gari in gaya maka ya kasance da ba sam sam ma gaba da abincin ma ba ciniki gaba da, saboda an je cinikin kuma masu cinikin kayayyakin miya gaba da ana gaba za a karɓi kuɗi ba. Da wani bai da abinci a gidansa yana so ya iya sayan shinkafa a kasuwa domin ainihin ya ci a dafa a gidansa, ya zama to kuma wannan shinkafa din ake ba karɓar kuɗin ka. Ka so ka je ka sayo tumatirin miya, ake ba karɓar kuɗin ka. Ka so ka je ka sai wani ganyen miya haka da wanda za ka yi daɗi a rayuwarka a gidanka, ake ba karɓar kuɗi. Ya za a mutum ya daɗi rayuwa saboda ana da annabi, alhalin kuma kai baka da wani abinci a gidanka.
To can ma a jihar Yobin Najeriya wani mazauni garin Gashuwa ya shaida Harunan cewa matsalar tasu ta daban ce.
Sunana Alhaji Ali Kiraji Gashuwa daga jihar Yobe. Garin Gashuwa gaskiya mun shiga yanayi na ƙarancin kuɗi. Ƙananan kuɗi dai su ne suka fi damun mutane yanzu. Kamar yanzu tun kwana biyun nan ma in ka shiga siyayya kasuwa wani abun sai da ka haƙura da shi. Saboda babu ƙananan kuɗi, ko ka sai na duka ko ka haƙura da shi. Yanzu wani abun ya dami 'yan kasuwa nan garin Gashuwa.
Kamar nawa da nawa?
Na?
Waɗanne kuɗi ne ƙananan ake ƙarancin su?
Da ₦100, da ₦50, da ₦20, da ₦10. Wayannan kuɗi sun yi ƙaranci a nan inda muke.
Saboda me suka yi ƙaranci?
Mutane suna jin tsoron fidda ƙananan kuɗin ne saboda wajen cinikayya samun su yana musu wahala. Shine wanda ya samu za ka ga bai son fitarwa. Kuma daman mu kamar jihar Yobe nan bankuna huɗu ne kaɗai ma suka rage mana. Da garin Gashuwa, Potiskum, da Maturu da kuma Nguru.
To yanzu idan za ka yi sayi wani abu da yake buƙata a baka canji sai dai ka yaya?
Gaskiya yanzu cinikin yawanci ba ma baya ma yiwuwa gaskiya, saboda gaskiya babu kanana. Dole yanzu dai ka sai na 1000 ko dai ka sai na 500, 500 ne hannunka. Ko dai abin da ya ɗan ka sauƙi wasu wuraren suna ɗan ci gaba da karɓar tsoffin kuɗaɗe kafin dai kuma zuwa gobe suna cewa ba za su karɓa ba.
Kenan ku yanzu ba ku da matsalar sabbin kuɗaɗen sai dai ta ƙananan kuɗaɗe.
Muna da matsalar sabbin mana, sabbin ake ta fafutuka a samu. Yanzu wani lokacin zaka zo kamar First Bank na Gashi, zaka zo tun da asuba sai kai kusan bayan ƙarfe 4 yamma ma baka samu ba saboda cunkoson mutane.
Malam Ali Gashuwa kenan a Najeriya. To dangane da wannan batu, 'yan majalisar wakilan ƙasar sun ƙara fusata bayan gwamnan babban bankin ƙasar ya gaza amsa gayyatar da suka ƙara masa karo na biyu a kan wannan al'amari. 'Yan majalisar dai sun gayyace shi ne domin ya yi bayani akan dalilin da ya hana babban bankin ƙara wa'adin daina amfani da tsofaffin takardun kuɗin. Yanzu 'yan majalisar sun tsayar da gobe Alhamis domin ya bayyana a gabansu ko su zartar da hukuncin da suka ga dama. Honorable Abubakar Yunus ɗan majalisar wakilai ne, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Ibrahim Isa.
Yau muka sa ƙarfe 3 da Central Banki ta bayyana. Bayan mun gama da su ko mu ga manajojin director. To mun zo mun shirya a committee room yadda aka aika musu wasiƙa, muka jira minti 30, awa ɗaya ba su zo ba. Sai daga baya shugaban namu, chairman kenan, wanda shine leader, ya yi adiresin ɗin ya ce to Central Banki sun aiko masa da uzuri cewa ba su samu wasiƙanmu da wuri ba, kuma sun riga da sun ansa gayyatar majalisar dattijai, ma'ana Senate. Saboda haka ba zai yiwu su gama da Senate kuma su iso gare mu ba.
Tunda sun kawo hanzarinsu na rashin zuwa, menene to ya fusata 'yan majalisa?
Ganin yadda suka yi wa gayyatar tamu rikon sakainan kashi. Ai inda sun ba da martani tun wuri, tun wajen 10, 11, kafin ma wannan lokutan ya kamata su aiko mana da uzurin, ba su aiko da wuri ba. To sai muka ga kaman abin akwai reni. Tattare kuma da cewa sun san mun yi wannan ƙuduri jiya, sai muka sake jin su a maraice labarai har zuwa safiyan yau suna cewa ba su ga wanda zai hana su cimma ƙudurinsu na cewa 31 wannan abin yana nan daren dam.
Da yake kun san wannan, ba kwa ganin kamar gana wannan ba wani tasiri za ta yi ba tun da bankin ga matsayinsa?
To a yau da yadda shi shugaban namu ya jaddada wa 'yan jaridu kuma ya jaddada mana mu 'yan kwamiti, ya ce wannan abu ba za a yi wasa da shi ba. Talakawan Najeriya da duk wani bahaluki da ke Najeriya, majalisa wakilansu suna nan. Saboda haka mu ne wakilan jama'a, hakki yana kanmu. Mun ga ƙalubale da wannan wanda har ya kai ga cewa kuɗin sadaki ma yanzu ba a karɓa. Sannan babu sabbin kuɗaɗen nan, tsoffin kuɗaɗen ko suna nan burjib. Kamar yanzu in ka ɗauki arewa maso gabar, wanda Boko Haram ya kori bankuna da yawa, kusan babu bankuna. Ta ina mutanen nan dabin kuɗin nan za su yi ne su haɗu da 'yan fashi ko ƙaƙa? To da irin waɗannan abubuwan da ke tattare, to babu tsari. Mu abin da muke cewa wannan yana da kyau, ba mu hana santarar banki ta yi abin da za ta yi ba, amma na muna so a ƙara lokaci.
To yanzu mece ce makomar ganawar taku?
Mun zartar da hukunci in Allah ya kai mu gobe ranar Alhamis da ƙarfe 1 daidai ya kamata su bayyana, mu ji hanzarinsu. In ko kuma suka ƙi bayyana, to duk abin da za mu zartar za mu zartarwa.
Honorable Abubakar Yunus kenan, ɗan majalisar wakilan Najeriya. To yanzu a Najeriya 9 ne saura.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.